Duk duniya babu 'yan siyasa masu satar kuɗin al'umma kamar na Najeriya. Duk duniya Najeriya sun fi ko'ina bala'i. Yauwa, ka daɗe baka gayyace mu ba, za mu zo. Kuma ka tambaye mu baka amsa. Yadda ka ji ina faɗi wannan magana, haka ne imani da ita. Duk duniya ɗan siyasa, kai ɗan ƙaramin ma'aikaci a Najeriya, za a ba shi ɗan wani ofis ya kula da shi, sai i ɗauki sama da mutum 100 ya tafi da su umara, ya je ya zaunar da su a Zamzam. Ana kashe naira dala 20,000, dala 10,000 wuni ɗaya, kusan miliyan kaza. Ya ɗauko mutum 100, duk mutum ɗaya kwanansa yana kwana a miliyan 3 ko a miliyan 4 duk kwana ɗaya, kuma a yi sati 2. Duk mutum ɗaya yana kwana a hotel a miliyan 2 ko a miliyan 3, kuma a haka za a yi sati 2, kuma ya ɗauko mutum 100. Wannan ba mahaukaci ba ne? Ƙauyensu ba ruwa, ƙauyensu ba ruwan da za a sha. In an faɗa ku sai an zage ku. Mu ina ruwanmu da ku in banda kuka lalace ma? To me ya haɗa mu da ku? Muna aikin mu gehe guda, amma wannan matsalar dole mu faɗi don ta shafe mu. To kaji yana kaiwa ga faɗuwar ƙasa. Don haka muke kira ga gwamnati. Gwamnati, ku kiyayi fushin talakawa, amma talaka a yi taka tsantsan da fushin talaka, a kiyayi fushin talaka. A Najeriya talaka tura ta kai bango. Kila ba taɓa gaya muku haka ba, amma ku sani a Najeriya talaka tura ta kai bango. Talaka ya kai wani lokacin da ko dai ya mutu da yunwa ko ya mutu da harshashin ku, amma talaka ya shirya. Ko ba ku gane ba? Ɗayan biyu ne yanzu ya rage wa talaka: ko dai talaka ya mutu ya bari ya zauna yunwa ta ƙarasa shi, ko ya fito a harbe shi. Duk dai mutuwa ce, kowace sunanta me? Sunanta mutuwa. Kowace sunanta mutuwa. Don haka a kiyaye fushin talaka. Cewa da muke zanga-zanga ba kyau, za a kai lokacin da ba mu iya faɗi, ba mu iya faɗi. Kuma wallahi magana nan da kuke gani, to dai ko da haka take, to za a yi watsi da mu. Ku je ku saci kuɗi, mu zo mu danni talaka mu ba su haƙuri. Za a kai lokacin da ba su sauraron mu, sai mu ga tsiyar da za ku yi. Ko yanzu akwai wanda zai hito ya magana ba shi kashi, tunda su suka janyo wannan tsiyar da ake ciki. Don haka ƙasarmu Najeriya ta fada cikin wani irin wato igiyar ruwa na tsadar abinci da ainihin tsadar rayuwa da wahala. Shi ko talaka, kwantar da hankalinka kai bayani. Talaka yunwa ta danne shi, ba abin da ya ƙara masa wahala a cikin irin wannan wahala da yake fama da ita face tsare-tsare, wato wrong policies, tsare-tsare na gwamnati na kuskure. A ɗebo abu a kawo mutumin da ko ofishi bai je ya zauna ba, tun kana filin da za a baka cewa yau ka zama shugaba, tun a nan ba da shawarar kowa ba, ko wasu economist ko wani kaza, ka ce kawai ka cire tallafin man fetur, wai bai amfanin talaka. Mu yanzu mun gane cewa kai ɗin ƙarya kake, tallafin na.